Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ba, kin gani ba? Na gaya miki. Kin ji zancen. Mutum ne ta kawo shi. Tantirin ɗan iska, duk duniya an muci shaida akan shi ne ɗan iska namba ɗaya. A iskanci bai da fatu. Ta kamun shi wai shi take so. Ni kuma na ga cewa wannan idan aka basu kai tarayya za a samu matsala. To dan Allah da na batta sun ci gaba da mu'amala, laifin wa za ku gani?
Laifinki za mu gani.
Oh, wai din na mata magana na ja kunnanta, kuma da na ce mata zo gidan nan ba wai azumman na kore ta bane, a'a, illa kawai na ce mata ta zo in ci gaba da kula da halinsa.
Ke Zara'u, babu inda Aisha za ta je. Domin ku daga duk kalaman bakinta da gaskiya a ciki. Ki san cewa fa na fa san ki fa in and out. Kin gane ko?
Husna, ƙarya ki. Kuma duk masifin da kike haddasa a cikin gidan ba wai ban sani ba, dukkan mu mun sani. To kullum in kina cin galaba, wannan karan ba za ki ci galaba ba. Tafiya ya zama tabbas, tashi mu tafi.
Ka ba ki ba, ke ba ki ba.
Wai me yasa kuke min haka?
Ba inda fa za ta je, na fa
Ba na tafi. Ba na tafi, to sai mu wani. Ba ta je ba? Ba ta je ko ina ba.
Wai menene haka ne eh? Me yasa kuke so ku daga min hankali? Wallahi ba zai yi.
Hakika na sha bakar wahala na rashin ganin fuskarki. Kunnuwana sun daina jin wannan muryar taki mai daɗi tamkar sarewa. Gaskiya yau zuciyata ba ƙaramin farin ciki take cike da shi ba.
Sadiq, ko ban faɗi abin da ke zuciyata ba, tuni ya bayyana a gare ka. Na yi baƙin ciki mai yawa, na zubar da hawayena, zuciyata ta shiga damuwa. Amma ga shi yau komai ya wuce. Ga ni ga farin ciki na, cikar burina da kuma rayuwata. Sadiq, ina son ka, na baka amanar kaina, ka riƙe ni da gaskiya.
Insha Allah zan riƙe. Ni kuma ina so ki san cewa ke ce garkuwar rayuwata. Kin ji?
Kuma na duba babu wanda zai iya biya min wannan bukatan sai kai likita. Ka taimaka min.
Ina ji ki har yanzu baki faɗi buƙatar ki ba, sai ma ki kike tunani.
Likita, gobe idan Allah ya kai mu da safe, za mu je asibitin ku gwajin ciki ni da Sadiq. Na mishi ƙarya cewa ina da ciki. Wallahi na yi hakan ne ba don na zalunce shi ba, na yi hakan ne kawai saboda ya aure ni. Kuma ba zan cutar da shi ba. Idan ka min haka likita, duk abin da kake da buƙata kake so zan maka.
Amma kin san wannan abin da ke faɗa yana da haɗari?
Likita, wannan alfarma da nake nema ko in ce taimako da nake nema daidai yake da fansar rai. Ina son Sadiq fiye da nake son kaina. Zan iya ba da fansar raina akan Sadiq, kuma na yi haka ba don na cuce shi ko na zalunce shi ba ne. Don girman Allah ka taimaka min likita.
Yanzu ba kya jin idan ya gane daga baya wannan sharrin naki wani abu zai iya biyowa baya?
Kada ka ji komai, kada ka damu, ni dai kawai ka taimaka min don Allah, ka taimaka min.
Well, ba damuwa.
To don Allah abin da nake so da kai, ka faɗa ma kan numban ka in maka textin abin da zan baka ta wayata.
I'll text it for you.
Okay, thank you very much.
Idan kika aikata haka, gaskiya kin saba wa alƙawarin da muka yi. Dan Allah ki rufa mun asiri. Magana auren na tsakanina da ke, ki janye shi. Ki ci.
Ashe da makaramin ƙwaƙwalwa gare ka? Kana lissafin da babu amsa a cikinta. Kaga dole baka zero. Ai wannan cikin da kaga sai na haife shi. Ko ku ka ɗaura mana aure kafin lokaci yayi. Idan ba haka ba, sai na bi duniya na yaɗa asirinka, na zubar maka da mutunci, na ce kai dan iska ne.
Ki mun haka.
Saboda ni mutunci ya riga zube a idan mutane, ba zan damu ba.
Ki haƙuri kake mun haka dan Allah. Magana auren nan dan Allah ki bar shi.
Yawwa, zo ki zama mini shaida ki ma ki ji abin da ya aikata.
Sadiq, ka daina zubar da hawayenka. Ka faɗa min abin da ke faruwa. Wallahi ka jefa zuciyata cikin damuwa.
Kinga, ba wani abu ba ne, abin farin ciki ne ya same shi. Ciki ya mun. Kin ga ko dole ya aure ni. Idan ku bai aure ni ba, asirin shi ba zai ragu ba. Idan yana son asirin sa ya ragu, sai ya ɗaura mana aure da shi. Kin ga fakat faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin ga bari in tashi shiga ba mu tare. Ki gaya mishi ya daina kokonto. Yawwa.
Kinga.
Ba na son jin komai daga bakinka, Sadiq.
Soyayya.
Anti Zara, ashe za ki iya jefa ni cikin bala'i. Na ɗauka duk abin da kike yi a kaina tsakanina da Sadiq ƙauna ce. Domin kin tabbatar da tarbiyyarsa don kada na faɗa mugun hannu. Ashe ba haka ba ne, kina da mugun tanadi a kaina.
Aisha, kin ga kin makara akan Sadiq. Zuciyata ta daɗe tana son Sadiq. Kuma ina tattalin son Sadiq tun kan ki san kanki. Don haka ki je ki nemi mijin aure da ya dace da ke, ba Sadiq ba.
Zara, ki bi duniya a hankali. Don ta ishe ki riga har da zanin ɗaurawa.
Abin da yake tafa da ke? To na ji daɗi, gani ga 'yan uwanki. Abin da nake so in gaya miki cewa duk abin da ya shafi sabgaki babu ruwa na da ita, babu ni babu ke, amma ga ɗan uwana shi in ya ce ya ji ya gani to gashi.
To, ni tun da ɗan uwana ya ce baya ruwansa, ni ma ba ruwana. Abin da yake ciki abin da zan shiga kenan. Amma kin tuntuni dama na yi na yi da ke, na nuna miki irin wannan ranar ake gudu. To ni ma wallahi ba ruwana. Sai in kin ga akwai abu da zaki sai ki je ki, amma ni dai ba zan shiga ba. Abin da ɗan uwana bai shiga ba zan shige shi.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, idan ba ku sai an ɗaura auren da ku ba gudan wa zan je a ɗaura min?
To yaya an ɗora ki akan gaskiya kin yi. Ya ce ba ruwansa, ni ma ba ruwana. Abin da yake ciki abin da nake ciki kenan, abin baya ciki ba ni ma a ciki.
Au, haka kuka ce?
Eh to.
Tunda kuna matsayin iyayena, ai ba ku kaɗai ba ne Allah ya halicce ku mutum da za ku je ku tsaya ma akan auren je nemi dattijan kirki su ɗaura mu ba ku ba.
Kuma ruwan
Kin cika alƙawari daidai da kamar yadda kika faɗa.
Ni na yarda in kasa cika alƙawari a zo a ci amarci ba ni.
Ku ji ki. Yo ke banda abinki da kawai yake cin amarcin?
Ah, ƙwarai kuwa. Dan dai na san satin na haƙora sai sun gaji da tauna. Ke da yanzu mu aji shashanci. Gaya min tsare-tsaren me aka yi.
Ah, mu fa kin san mu sai a hankali. Mu fa auren ustazai za mu yi. Ba mu da fati da su ini da su koyi, mu auren ustazai za mu yi abun mu.
Lallai Zara, kin cire tuta. Sannan ki.
Ki ji masu iya magana suka ce karo da karo sai rago, dan akuya ba zai iya ba.
Gaskiya.
To. Gaskiya ba na so ka dinga daɗewa a waje. Domin ina shiga kewarka idan ban ganka kusa da ni ba. Kuma ga yanda 'yan mata suke kawo maka farmaki, dan Allah ka kiyaye wa.
Yanzu ke wajen aiki ma zan tafi sai kin kafa min doka kai? Eh?
Sadiq, ba haka ba, ni matarka ce kuma dole ne in yi kishi a kanka. Ba zai yiwu ka je can kana harkokinka da wasu matan a can ba. Dole ne na faɗa maka yadda abin yake.
Kin san matsala ta da ke? Gaba ɗaya baki yarda da kanki ba. Kina tunanin yadda kike haka kowa yake.
Ni dai ba zan daina faɗa maka gaskiya ba, ko ma me zaka ce.
Ki fara gaya kanki gaskiya kanki gaya wani.
‘Yan mata, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A ‘yan mata, da Allah ina fata ba za ki damu ba, kina tafiya akan hanya na tsaye da ke. Da Allah in ba za ki damu ba, lambar wayar ki nake so ki taimaka min da ita.
Wallahi ka ban dariya da irin waɗannan kalaman naka mara amfani. Kai kana tunanin akwai wani namijin da zan sake bawa zuciyata? Mafi yawancin ku maza ba ku da amana, ba ku da tausayi, ba ku da cika alkawari.
Kin gane? Ba duka ne aka tara aka zama ɗaya ba. Kuma na Allah baya karewa. Ni ina mai tabbatar miki in Allah da ba za ki same ni ɗaya daga cikin masu wannan halin da kika faɗa ba. So in ba za ki damu ba ki ballan maki.
Kaga, bakinka naka ne, ba zan hana ka ka faɗi abin da kaga dama ba, amma ni ba zan taɓa yarda da kai ba wallahi.
Kinga, ‘yan mata.
Abokina, ya haƙuri. Wata rana za mu.
Me yake faruwa, lafiya? Eh?
Cikina ne ke ciwo.
To kin san kina da ciwon ciki, ai ya kamata ki dinga taka tsantsan, kina kiyaye abubuwan da ke ci da abin da ke yi. Kin san me zai faru? Tashi mu je asibiti. Bari mu kira doctor. Tashi, tashi, ki daure ki tashi. Hello? Hello? Ya, doctor. Sadiq ne, eh, da Allah ganin zuwa da iyali. A ciwon ciki nan ne. Wannan ciki ya zube. Ciki ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai kawai ki ƙara haƙuri mu yi addu'a.
To likita, na gode.
Farin gani, farin gani,
Gaskiya baka kyautawa. A matsayina na matarka ta sunna, a ce baka kula ni, baka cin abinci na, baka hira da ni. Kawai ni dai sai dai ci abinci in kwanta. To gaskiya hakan fa ba daidai ba ne. A'a. Ya ina maka magana baka kula ni, ka mai da ni mahaukaciya.
Kin gani, kin gama magana. Ke kanki kin san mahaukaciya ce ke. To yaushe zan kula mahaukaciya kawai in sha duka?
Ƙarya kake, ni ba mahaukaciya ba ce. Kafi kowa sani ina da hankali, ina da wayo, tunda da wayan da maka wayo.
Kina tunanin dai kina da wayo, amma biki san cewa a cikin dolaye ma ke ce ƙarshen doluwa ba.
Zuciyata tsoron maza take yi, saboda an taɓa cin amanata a baya. Amma tun lokacin da na haɗu da kai, na samu sauyin rayuwa. Ka zame min abin alfaharina, farin ganina da kuma farin cikina.
Allah ko?
Ƙwarai.
To in Allah ya yarda zai fi haka.
Allah ya sa.
Dama kai nake jira ka fito.
Sai ga nan na fito.
Yawwa. Na haɗa maka breakfast. Mu je ka yi breakfast kafin ka wuce.
Ba na buƙatar cin komai a yanzu.
Haba Sadiq. A ce ina matsayin matarka? Kullum ina ƙoƙarin na kyautata maka, amma ba ka yaba mu? Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Mu je ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Zara.
Me ya zafi haka?
Asma'u, na yi aure. Amma har yanzu kamar ban yi aure ba. Saboda ni har yanzu ban san daɗinsa ba.
Zara, duk da ban san abin da ya faru ba, bai kamata a ce kin buɗe baki kin faɗi haka ba. Kina zaune lafiya da ke da mijinki. Kuma ai kin san aure dama ai sai da haƙuri ko?
Haka ne Zara. Ko zaman bariki ma ake sai da haƙuri. Balle ni zaman aure nake a matsayina na matar wani wanda nake zama a ƙarƙashin miji. A ce ina tare da miji a gidan nan tun da na yi aure. Ko hira bai taɓa haɗa ni da shi ba. Balle a ce mu'amala ta aure. Wannan wani irin rayuwa ce Asma'u. Ya yake so in yi?
Ko dai wani abin ne ya shiga tsakaninku?
Ban sani ba.
Ki yi haƙuri, ki ta addu'a. Insha Allah zai dawo daidai.
Allah dai muku albarka. Yanzu abin da nake so da ku, Allah ya ba ku zaman lafiya, ku riƙa junanku da kyau da amana. Dama zaman aure zo mu zauna ne kuma zo mu saba. Sai kun yi haƙuri da juna. Kar ku bari maƙiya sun sa muku ido su zo su yi muku dariya. Aisha, ina da gargaɗanki. Zaman aure na haƙuri ne. Zo mu zauna zo mu saba. Duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Shine ladan auren. Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Ina mukullin mota zaki?
A'a. Tun da kake ka taɓa bani ajiya ko kuma yi wulaƙancin har da rashin mutunci da shari.
Daga ni sai ke muke a cikin gidan nan. Bayan ke babu wani, bayan ni babu wani. Idan muke ɗauki mukulli na ba zai ɗauki mukulli na. Ki ba ni mukulli na nace.
Wani tambayar ka. Baiwa ce aka kawo ni gidan nan?
Ko ni ma'ajiya ce balle in ce maka na ajiya ciki na.
Ok, na yadda ba bai bace ki ba kuma ma'ajiya bace. Shi marasa kunya ƙarya ce ki.
Sadiq, ni gaskiya irin abubuwan da yake faruwa tsakaninmu zuciya na ya kasa ɗauka. A ce ina zaman matarka amma baka kula ni, baka damu da rayuwata ba, baka damu da komai na ba haka? Kuma a ce a ƙarshe kana neman ƙawata?
Wai ke a tunaninki zaman da muke ni da ke aure ne? To bari ga miki wani abu ɗaya, ba wani abu ne face saɓon kai tsagwaransa. Shin idan kin ce zaman aure miki, su waye waliyan naki da suka zo suka bariki? Tsofin bariki? Ba na tsofin barikin kika su ne? Sannan kuma bisa shari'a kin taɓa jin labarin inda aka ɗaura wa mace aure tana da ciki? To ki daina yaudarar kanki, kin ji ko?
Sadiq, ko da zaman bariki muke da kai, ba za ka min haka ba. Balle a ce zaman aure muke, zaman ibada, wanda muke ƙoƙarin samun rahaman Ubangiji a cikinsa. Sadiq, sai tambaye ka, a haka za mu samu rabota mai kyau? Ni idan ba zai yiwu ba, goma ka sauƙe min in yi tafiya ta.
A'a, ba kar ki ba mata kunya mana. Tun ba je ko ina ba? Ke da ke sai kin cikin gani? Ai zama da yanzu aka fara. Ba ke ji.
Ni gaskiya rabo mu ya fi mu komai in tafi.
A haka ce, shi ke zan nuna mani da za su yi.
Au, haka ka ce? Zan nuna maka cewa ina da ƴan uwa, ina da dangi, ina da iyaye.
Kin daɗe bikin nuna. Ba dai kin ce ke bariki bace, kuma barikin kike so a yi? To zan tabbatar miki da cewa aji ɗaya kike a barikin ba.
Da Allah dan Annabi. Ku gafarta. Ku yafe ba. Ka san na muku laifi. Ban san haka rayuwa take ba. Ku ne iyaye da. Na yi nadama abubuwan da na aikata a baya.
Rayuwa kenan. To tunda kin gane kuskurenki kuma kin san baki daidai ba, to shikenan, ni dai na gafarta miki, na yi miki afuwa, domin inna Allah afuwun tuhibbul afuwa. Allah mai afuwa ne, yana son mai yin afuwa. Saboda haka da kin gane kuskurenki, na yafe miki.
To, ni ma ba abin da zan ce sun ce na yafe mata. Allah ya kiyaye gaba. Wannan abu dai Allah ya sa ba za ta. Allah ya kiyaye gaba.
To abin da nake so da ke shine ki shiga ciki gurin yan uwanki domin su ma ki nemi gafararsu. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana.
Rayuwa kenan.
Wa alaikum salam. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Aisha.
Anti.
Aisha, ki haƙuri. Na miki laifi. Na zo ne ina neman gafara.
Ba komai, anti. Na jima da yafe miki. Dama ina son tafi gidanki, ina tsoron kada in je ki mun walakanci ne. Na yafe miki, ba komai.
Na gode, Aisha. Ko da kin ce ba zan miki wulaƙanci ba Aisha, ke ƴar uwata ce.
Yanzu da ke gani na tsaya a gaban ki. Maganar da nake yi yanzu, Sadiq ya kore ni. Shi yasa na zo in roƙe ki kuma in nemi alfarma a wajen ki. Dan Allah dan Annabi, mu je da ke da mijinki. Wataƙila idan ya ganki zai yafe min, zai haƙura ya bar ni in zauna a gidan shi.
Ba komai. Dama unguwa za mu. Mu tafi kawai.
To na gode.
Allah ya muku albarka.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Lallai Asma'u kin bani mamaki. Maci amana, mayaudariya, azzalima. Ko da shike kada ki damu, akwai ranar kin dillanci.
Kwarai. Akwai ranar ƙin dillanci kuma ita ce ranar da nake jira. Wato yau ke. Zara, duk abin da ke ciki ba abin da ban sani ba. Kin yi aure ta hanyar ɓadda hankali da tunanin mutane.
Wani abu da baki sani ba shine duk abin da kika kulla na gano.
Hatta cikin da kika ce na miki. Kallon ki kawai nake kina tafin hannuna ne. Domin na gane cewa plan ne kawai kika shirya.
Likita, na kira ka ne ina neman taimakonka. Dan Allah dan Annabi, asiri na zai tono. Ina cikin tashin hankali.
Na lura da yanayinka. Maganar ciki gaskiya wani abu ne shiryayye wanda muka yi da matarka.
Ma'ana?
Gaskiya ba ta da ciki. Kuma lura da na cewa kai mutumin kirki ne, bai kamata in barka a cikin wannan halin ba. Saboda haka kai haƙuri. Ba kai haƙuri.
Na gode likita.
Da na gano haka, daga lokacin sai na fara tunanin ya za in ceto Aisha saboda kar rayuwar ta faɗa cikin haɗari. Abin da ya sa muka kira ka. Na kira ka ne ba don komai ba saboda in ƙare ma magana akan Aisha. Don Allah kai ƙoƙari ka tabbatar da cewa ka aure ta. Lokacin da aka je gare ta, na san za ka iya fuskantar wulaƙanci da wasu abubuwa wanda bai kamata ba, amma kai haƙuri ka jure. Ina tabbatar maka da cewa idan kai haƙuri ka jure, zamantakewar taku daga baya za ta yi daɗi. Ba don komai nake son yi wannan ba, ina so in yi shi ne saboda kawai yarinya na in fita da ita daga halaka. Ba na so ta shiga wani hali.
Soyayya.
Kaga bakinka naka ne, ba zan hana ka ka faɗi abin da kaga dama ba, amma ni ba zan taɓa yarda da kai ba wallahi.
A kinga, ɗan mata.
Abokina, ya haƙuri, kwanta wata rana za.
Aisha, ina so daga ni da ke mu haɗu mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Na yi haka ne ba don komai ba, illa saboda ina so in ga kin yi rayuwa ingantacciya. Kin kasance cikin farin ciki.
Soyayya. Soyayya.
Ka zame min abin alfahari na, farin gani na da kuma farin ciki na.
Allah ko?
Ƙwarai.
To in Allah ya yarda zai fi haka ma.
Allah ya sa.
Shi yasa na ɗauko Asma'u. Na farko ta zama shaida. Na biyu kuma ke ma ki ji yadda 'yar uwarki ta ci a lokacin da kika mata haka. Amma ba wani abu tsakanin da ita. Duk wani abin da ke gani, it's a game.
Dan Allah dan Annabi sai ya haƙuri, ka yafe mu, na san na maka laifi, amma dan Allah ka yafe mu duk wannan abubuwan da na aikata. Sharrin shaiɗan ne, ka yafe mu duk wannan abubuwa da na aikata saboda ina son ka ne, na rasa yadda zan yi. Aisha, ke kuma ƴar uwata ce ta hakika, ki yafe mu, na tabbata ban kyauta miki ba.
Yanzu ne na tabbatar da kai masoyina ne na hakika. Na gode da gudunmuwar da ka ba wa rayuwata.
Mun gode.
Na gode.
Yanayi mai sauyawa. Yanayi mai sauya ra'ayi lallai ni akan kina waya tsaya daidai. Yanayi mai sauya ra'ayi lallai ni akan ganawa ya tsaya daidai. Yanayi na sauya ra'ayi ni ko kan ki wallaba da yi ko cikin zafi ko sanyi zana jure a haka zana yi na amince a sani cikin bayi inda kan ki ne ba ni ja baya. So da gaskiya haka ne, a zuciya yake zane, a cikin rai yayi zaune, ba a taɓa shi kowa ne. Ra'ayin mu ɗaya ne na gane, kan san ka ba ni canja ra'ayina ba. Shi dai rabo ba zai wuce mai shi ba, kan auren ki ba zan ce na daina ba. Ke surar ki tana da kyawun duba, duk inda kike ba a ke gani na ba. Damuwar ki ba ta hana kuka ba, ni ko ba zan jura kallo ba. Yanayi mai sauya ra'ayi lallai, ni akan ganawa ya tsaya daidai. Yanayi mai sauya ra'ayi lallai ni akan kina waya tsaya daidai. Burina na rayu da kai sarki, jarumi sadauki fagen yaƙi, a ja da baya ko da an so ko an ƙi, mai ja da kai shi zai sha mamaki, a zuciya ta kai ne yake mulki, ban yarda in haɗa ka da kowa ba. Sannu sannu gani na taho zan zo gare ki. Maraba ne da masoyina. Mai kike so in taho da shi faɗa na baki.